Yau Algon Ciyaman ta bada babura, ta bada motoci, ta bada gidaje, ta bada kujerun Saudiya. I gaya min mutum ɗaya wanda mai wahala canza mai rayuwa. Alasan Ado, na kalubalanci mai batoyi na Tudun Wada Doguwa ya zo ya nuna mutum ɗaya wanda yake turawa a zargin da ake na babbake babbaken al'umma, ya nuna mutum ɗaya wanda canza rayuwa. Babu. Duk wani mutum da yake tafiya da shi, sai dai idan za a yi ta'addanci a zargi mai ƙarfi, ya ɗebo su su tafi, saboda ba san me suke damun su ba. Saboda haka duk wani abu da yake tunanin mara kunya da shi, wallahi an gama da shi, an mai ritaya. Saboda haka Algon Ciyaman, Hajiya Sa'ama ta soja, duk wani abu da ka gani na alheri a Tudun Wada da Doguwa, sai ka ji an ce Algon ce ta yi. Da farko sunana Dan Miji Suya Sport Gora Madobi, shugaban kuma ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam, kuma shugaban ƙungiyar Abba Dingai na jihar Kano, kuma hadimi a wajen Algon Ciyaman Hajiya Sa'ama ta soja.
To me ke tafe da kai?
To a wannan gaba mun zo ne mai jan hankali, mai gargaɗi da wannan mai batoyi na Tudun Wada, wanda yake a tarihin 'yan siyasa na arewacin Najeriya da Najeriya ba taɓa yin wani mutumashi wanda kai wannan ɗan majalisar na Tudun Wada Doguwa ba, wanda yake wannan ɗan majalisar zargi ne a kansa kashi kashi, zargi a kan shi kala kala. Yau ina so in gaya wa duk mutumin da yake tunanin shi ɗan jihar Kano ne shi, ko ɗan arewacin Najeriya, ko ɗan Najeriya, ya kamata duk yadda za a yi a nemo wannan ɗan majalisar a gurfanar da shi, domin ya riga ya samu ala ɗan jarida. Domin duk wanda yake jihar Kano ya san da cewa wannan mai batoyin na Tudun Wada wallahi ba haicin yake ba. Domin zargin da muke, wanda ake zargin ya je ya babbake babbake a Tudun Wada da Doguwa, mun ce idan yana tunanin an mai sharri ko an mai ƙage ko an mai ƙazafi, ya zo ya kare kanshi. Yau bai zo ya kare kanshi ba har yanzu. Shi ne muke zargin wannan abubuwan da yake zuwa yana yi. Na so in tabbatar ma mai batoyi na Tudun Wada, Algon ta sallame ka, Algon ta yi ma ritaya, Algon ta gama da kai. Kuma ina so in gaya ma.
Wai ka manta mai gidan Algon ɗin yayi ritaya shi a Tudun Wada da Doguwa?
Dan jarida kenan. Ina so in gaya ma, ai shi ya san soja ba sa'ansa ba ne, soja ba sa'an shi wannan mai batoyin ba ne. In yana tare shi mara kunya ne shi, jiya ba yau bace. Saboda haka muna so mu gaya ma, in ka shirya mun shirya. Wallahi ina so in tabbatar ma dan jarida, ka san in muna program bana rantsuwa, amma daga rana irin ta yau wannan mai batoyin ko kansila ba zai iya ci ba, ba zai kuma ci ba a Tudun Wada Doguwa. To mun an sallame shi, an mai ritaya, domin ta tabbatar da cewa dama bata mashe ne shi, makakke ne shi a siyasa, ba da rantsuwa a siyasa, ba da hankali a siyasa. Domin ka je ka tambaya duk wanda yake Tudun Wada Doguwa, yau ya fi shekara 10 yana dan majalisa, amma ba zai iya kawo wani aiki. Kai, ina gaya ma, aikin da Algon ta kawo a ƙasar shekara 2 ta fi shekara 10 wancan mai bato na Tudun Wada Doguwa. Saboda haka mutane sun waye yanzu.
Amma fa haka yake magana cewa ko a yanzu aka kasa zaɓe a Tudun Wada da Dogo shi zai kawo, saboda shi yake iya jibantar rayuwar al'ummar
Wallahi dan jarida, ka tsaya dan Allah. Duk wanda yake ji na a yanzu ya san cewa ya riga ya samu matsala. Duk mutumin da aka ga hawan bari a siyasa saboda ya ga aikace aikacen da Algon take yi, abubuwa na alheri. Yau Algon Ciyaman ta bada babura, ta bada motoci, ta bada gidaje, ta bada kujerun Saudiya. I gaya min mutum ɗaya wanda mai wahala canza mai rayuwa. Alasan Ado, na kalubalanci mai batoyi na Tudun Wada Doguwa ya zo ya nuna mutum ɗaya wanda yake turawa a zargin da ake na babbake babbaken al'umma, ya nuna mutum ɗaya wanda canza rayuwa. Babu. Duk wani mutum da yake tafiya da shi, sai dai idan za a yi ta'addanci a zargi mai ƙarfi, ya ɗebo su su tafi, saboda ba san me suke damun su ba. Saboda haka duk wani abu da yake tunanin mara kunya da shi, wallahi an gama da shi, an mai ritaya. Saboda haka Algon Ciyaman, Hajiya Sa'ama ta soja, duk wani abu da ka gani na alheri a Tudun Wada da Doguwa, sai ka ji an ce Algon ce ta yi. Ka je yau da ka je Tudun Wada ka ce kana son ruwa jarka 10, an haɗa kai tashin hankali, saboda mutumashe ne shi, saboda makakke ne shi, saboda bai da hankali a siyasa, bai da tsuwa siyasa. Sai da zuwan Algon Ciyaman rana ɗaya, ni Dan Miji Suya Sport Gora mu dubi muka shiga ni da Algon Ciyaman Hajiya Sa'ayushi matar soja, ta je ta ƙaddamar da famfuna guda 49. Yau an riga an gama, an buɗe su. Da ka shiga ruwa za ka gani a Tudun Wada yanzu. Ka shiga Doguwa ka ga yadda take taimakon al'umma, take taimakon 'yan jam'iyya, take taimakon talakawa da tije da mata. Saboda haka ina son gaya ma, yanzu ka je Tudun Wada yanzu, ko allura kai zaka tsuguna ka ɗauka ba tare ka haska ba, zuwan Algon Ciyaman.
Nan ba aikin Abba Gida Gida bane?
To aikin Abba Gida Gida da Abba da Algon da soja duk ɗaya ne. Saboda haka muna so mu gaya ma shi a majalisar izo iga mana wani aiki kawo. Akwai mazaɓar burin burin, akwai mazaɓu da yawa na so mu lissafa masu. Shine wanda ake zargin in abu ya zawo za a ta'addanci, yake da labasu a je a yi ta'addanci. Amma yanzu gada ta tsinke, sun fi shekara 10 suna magiya ya taimaka musu ya taimaka musu. Saboda haka ina so in gaya ma Alasan Ado, wannan aiki ko kai ALGON za ta in Allah yarda. Kuma akwai abubuwa daban-daban dama mun tabbatar da cewa wannan haƙƙin rai da yake taba kake zuwa kana hauka a siyasance. Kai yanzu ka isa ka kalli soja ka ce mai jahili ko bai da abin bai san me yake ba. Ai kai ne dan Allah ka tsaya.
Takardun makarantar
To me yake nufi kenan? To ina so in gaya ma, ai duk mutumin da ya ji wannan maganar ya san wannan mai hoton ai bai da hankali a siyasa, ya san Allah siyasa, mahaukaci ne a siyasa. Domin ya da hankali, mutumin da yake soja, sojan ma inda yake a barik inda shi soja yake aiki, Ko ina ka an ce sa barka da zuwa saboda tsabar iliminsa da gogewarsa da nutsuwarsa. Kai ka isa ka zo kai tumasanci? Al'ummar jihar Kano sun ma hukunci, sun tabbatar da cewa ran haƙƙin rai ba wasa ba ne. Duk wanda ka ji kai, duk abin da ka ji Alasan mai bato ya zo ina magana, wallahi kai mai uzuri. Sako na ƙarshe a nan shine muna godiya ta musamman ga Hajiya Sa'a Algon ɗin Ciyaman ta soja, yaje ta razana Alasan Ado, ta gegeta shi, ta razana shi, ta tabbatar da cewa ta hauka ta hima siyasa, domin abubuwan da iga Algon tana yi na alheri a Tudun Wada da Doguwa da local government 44 da mazaɓa 484 na jihar Kano. Shi yasa ya haukace ya gigice, saboda ya san wannan kujera an sallame shi, an gama da shi, an mai ritaya. Saboda haka Algon, ki ci gaba da abubuwan alheri. Kuma a wannan gaba muna so mai kira ko dan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata ko MD ko SA ko SR ko advisor ko ES ko shugaban ƙaramar hukuma, lokaci ne da ya kamata ku zo ku taimaki jama'a, ku koyi da Hajiya Sa'a Algon ɗin Ciyaman ta soja, ku koyi da mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabiru Su. Kuma kai mai batoyi, muna so mu gaya ma, ko kana so ko baka so, sai an ɗauko ka an kai ka da wanau an duba kwakwalwarka, domin baka nutsuwa a siyasa, ka haukace a siyasa. Duk wani tumasanci da kake yi, muna gaya ma, idan ka shirya mun shirya, kuma za mu shiga, za mu taya gwamna aiki. Local government 44, mazaɓa 484, zan yawo ni dan majalisa ne jama'a ta. Duk mutumin da yake ya kamata yake da appointment, ku zo ku taimaki jama'a, ku koyi da Algon Ciyama Hajiya Sa'a ta soja. Kuma kai ina son gaya ma, me ba toyi, an gama da kai, ko kansila ka gama a Tudun Wada Doguwa, an gama da kai, an shafa tarihin ka a siyasa.